من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba gabatar da tafsiri a wannan wata na Ramadana shekara ta 1441 bayan hijira ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina, yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na uku a wannan wata na Ramadana. Mun yi darasi na farko wanda yake shine gabatarwa da kuma buɗe tafsiri. Mun yi darasi na biyu, yau da ikon Allah shine darasi na uku a tafsiri da muke yi wanda ni da aran ma kaɗai muke gabatarwa, babu gayyatar mutane saboda shawarwari na likitoci da kuma dokokin hukuma. Kawai muna zama ne ni da aran ma mu karantar, wanda za su yi rekodin a yi a tura wa gidajen rediyo da kuma talabijin. So kula ga wannan karatu ne da ba a gayyatar masu sauraro su zo, ko da sun yi ƙoƙarin zuwa ba za a bari su zauna a wurin ko su je wajen ba. So iya karatu ne da ake yi don a yi rekodin. Masu bibiya kuma a kafofin sadarwa suna iya samun alfarmar bi kai tsaye a lokacin da ake karatu ɗin. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala wannan annoba da ta samu a cikin wannan hali na karantarwa babu jama'a ko kuma rashin samun yin salloli a jam'i, Allah ta'ala ya kawo mana ta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana ta. Muna roƙonsa da sunayensa masu girma na Alhayyu Alƙayyum, Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan jarrabawa. Allah ta'ala ya kawo mana lokacin da za a riƙa yin sallolin jam'i a masallatai, sallan juma'a a cikin jam'i a cikin masallatai, kuma Allah ya ba mu ikon ci gaba da taruwa muna tafsiri yadda aka saba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen annoba din. Ko mu kanmu ƙoƙari ake ka zo kana karantarwa babu jama'an da ka saba gani gaba gare ka. Kullum na zauna din nakan ji babu daɗi, amma babu yadda aka iya tun da akwai abubuwa na kimiyya da fasaha da ake isar da ruwa zuwa ga jama'a, to mukan yi aiki da su mu ga an sa a kafafen rediyo da kuma talabijin da kuma hanyoyin sadarwa na zamani. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon karanta Qur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Qur'ani daidai, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aiki da abin da Qur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a cikin wannan wata mai albarka. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wata'ala dukkan bukatunmu ya biya mana. Cikin kunci da ake a yanzu, musamman garuruwa da dama da ake da takunkumi, yan uwa talakawa ke cikin jarrabawa, Allah subhanahu wata'ala ya buɗe musu ƙofofin arziki, ya sauwaƙe wa kowa da kowa a cikin mu rayuwarsa. Waɗanda suke riƙe da baitul mali da kuma wanda Allah ya ba su arziki, lokaci ne na rubanya ayyuka na alkhairi, musamman wajen ciyar da al'umma Da ba su abinci kyauta da raba musu, a kai matakin da kusan kowa ya fi ƙarfin abin da zai ci. Wannan idan muka kyautata, abu ne mai sauƙi ya iya aukuwa insha Allah ta'ala. Waɗanda suke riƙe da baitul mali da wanda suke da arziki da rufin asiri a cikinmu, Allah ta'ala ya ba mu ikon kyautatawa yadda ya dace. Shekara ce da babu zuwa umura, sai mu yi ƙoƙari ya zama duk kuɗin da mutum ke kashewa na umura da siyan ticket da visa da accommodation Makka da Madina, wannan kuɗin sai a tsunduma shi cikin dukiyar ciyar da talakawa da miskinai. Cikin rahamar Allah ana iya samun ladan ma da ya fi ladan zuwa a yi umra a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Baya ga wannan, 'yan kasuwa kuma sai a ƙara sauwaƙawa. Lokaci ne na mu tausaya wa 'yan uwanmu, ya zama abin da za su saya ko za su ci ya zama mai sauƙi, to farashi a sauwaƙa. Duk wanda ya sauwaƙa, Allah ta'ala yana sauwaƙa masa. Wanda ya kuntata, Allah ta'ala yana kuntata masa. Allah ta'ala ya ba mu ikon sauwaƙa wa 'yan uwanmu. Baya ga wannan, shekaran jiya mun yi bayanin an samu akalla kafofin da suke isar da wannan darasi na talabijin da rediyo akalla guda 30 da 'yan kai. Jiya an ƙara kaman guda huɗu ko abin da ya kama da haka. Yau an samu ƙarin wasu daga kan inda aka tsaya. Jiya mun tsaya akan 33 wanda Alhaji Kashifu Inu Abdullahi ya ɗauka. Yau za mu tashi akan na 34. Akwai Queen FM Zaria wanda Alhaji Lawal Shehu Talhat ya ɗauki nauyi. Allah ta'ala ya tsunduma shi a gidan aljanna. Sannan to ai na 35 jiya na Yobe State Television ai an faɗa ba. Ok, na rediyo ne. To DSP Hassan M Misau ya ɗauki na rediyo, yau kuma ya ƙara da Yobe State Television daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shi ma na Queen FM Radio ɗin na Alhaji Talhat Shehu Lawal Shehu Talhat, shi ma 5 zuwa 6 na yamma ne. Sai na 36, Architect Muhammad Ɗanladi AVD ya ɗauki nauyin Unity FM Jos daga ƙarfe 9 zuwa 10 na dare, shi ma Allah ya tsunduma shi a gidan aljanna. Sai Alhaji Smith Abdulhakim ya ɗauki DITV Kaduna daga 8 zuwa 9 na dare, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Shi ɗin kuma ya ƙara ɗaukan Alheri Rediyo daga 8 zuwa 9 na dare, Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. Sai na 39, Alhaji Ahmad Fresh, to mu ma Allah ya ƙara mana freshness. Shi ya ɗauki Aminci Rediyo FM na Kano daga ƙarfe 7 zuwa 8 da safe, shi ma Allah ya tsunduma shi a gidan aljanna. Sai na 40, Hajiya Maimuna Yahaya Abubakar, Tozali TV Station Abuja, daga ƙarfe 10 zuwa 11 na dare, kuma za a yi maimaici daga ƙarfe 2 zuwa 3 na rana. Allah ya biya ta da gidan aljanna. Sai Alhaji Ahmad Adhama ya ɗauki nauyin Aminci Rediyo FM na Kano daga ƙarfe 5 na asuba zuwa 6, wato kusan bayan buɗe baki kenan. To yanzu an samu kafofin watsa labarai da akwatin talabijin guda 41, banda kuma wanda suke isar da saƙon kai ɗaya, kamar ga iMedia, ga akawun da yake biyarin sunana wanda yake Facebook page, ga Liberty TV da makamantansu, ga Instagram da Muhammad Abdullahi daga Zaria yake ta isarwa, shi ma duka Allah ya biya su da gidan aljanna. Allah ta'ala na Oh, Telegram, afwan, Telegram.
Telegram.
Allah ta'ala duka ya biya da gidan aljanna. Wani amini na je ya kira sai ce, me yasa ake addu'a ga wanda suka ɗauki nauyi banda wanda ba su ɗauka ba? To su ma wanda ba su ɗauki nauyi ba, Allah ta'ala ya ba su ikon ɗaukan nauyi din. Allah ya buɗe musu arzikin da za su ɗauka. Waɗanda suke da iko, suke da niyyar yi, Allah ta'ala ya ba su iko. Wanda suke da niyya ba su da hali, Allah ya musu tarayya a cikin ladan ya tsunduma su a gidan aljanna. Kai dukkaninmu masu azumi, Allah ta'ala ya tsunduma mu aljanna. An bani wasu daga cikin tambayoyinku da kuka tura jiya ta text message da WhatsApp. Tambayoyin sun yi yawa da ba zai yi duka a amsa su ba, don wanda ke bin tambayoyin ya ce daga tashi a karatu zuwa magariba ya samu tambaya ta fi 300 tun ajiyan, ba a ma sa a rediyo ko ɗaya ko talabijin ba, iya wanda suke bi a social media. Da safe ce sai kashe layin aka yi saboda ba zai ma yiwu ba. To sai a yi haƙuri, iya abin da ya sauwaka kaɗai za a amsa. Allah ta'ala ya mana tarayya a lada. Kuma na ba da umarni duk tambayar da dama aka amsa ta a bana a nisanci ƙara maimaita ta, sai dai in daman ba amsa ɗin ba. So da haka sai mu yi haƙuri, tambayar da aka riga aka amsa ba sai an maimaita ba. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya daga Muhammad Al-Amin daga ƙasar Nijar.
Da fatan kuna lafiya malam, ina neman maganin yawan mantuwa. Ina haddan Alkur'ani kuma ina maimaici da gaske, amma ina yawan manta abin da na haddace. Na gode, Allah ya kara muku da malam imani da ikilasi kuma ya saka muku da aljanna. To dan uwa Muhammad Al-Amin daga ƙasar Nijar, mun gode da wannan addu'a na alkhairi, Allah kuma ya amsa mana. Shawarin da zan baka, akwai abubuwa kamar guda bakwai a taƙaice da za su taimaka maka. Na farko, wajen sauƙin hadda. Na biyu kuma, idan an yi haddan da taimakon Allah ba za ta zube da wuri ba. Idan ka kiyaye waɗannan ababe guda bakwai, insha Allah ta'ala haddan za ta samu da sauƙi, kuma in an haddace, insha Allah ta'ala ba za ta zube da wuri ba. Abu na farko shine al-ibtiad anil ma'asi. Babu abin da ke taimakon hadda kamar nisantan sabon Allah. Hadda bata cika zama da sabon Allah idan yayi yawa ba. Kowa a cikin mu dan adam ne, yana da yana kuskure, amma wanda ke so ya haddace Qur'ani ko ya haddace hadisi ko yayi karatun addini mai zurfi ya fahimta, to daga cikin abu mafi girma shine nisantan sabon Allah. Ya zama manya-manyan kaba'irai ɗin nan ka nisance su: cin haram, shan haram, luwaɗi, zuƙi ta malle, zina, shan giya, irin waɗannan manyan laifuka ka nisance su. Duk abin da aka ce sabon Allah ne, ka nisanta. Yahaya ibn Yahaya rahmatullahi alayhi ya ce sa'ala rajulun Malikan rahimahullah. Wani mutum ya tambayi Imamu Malik rahimahullah cewa, Imamu Malik, ni ina hadda amma haddan tana muni, su'ul hifzi, hadda ta tana muni, in na haddace ba ta zama, in kwa na zo kawo ta sai ne ta gwarmaya abubuwa, wani na shiga cikin wani. Me zai taimake ni? Sai Imamu Malik rahimahullah ya ce, in akwai abun da zai taimake ka wajen saukin hadda a duniya, ban ga wanda ya kai tarkul ma'asi ba, wato nisantan sabon Allah. Ban ga abun da ke sauwaƙe hadda, in ji Imamu Malik rahimahullah ta'ala, kamar nisantan sabon Allah subhanahu wa ta'ala ba. Na biyu shine kasratu dhikr wa takbir wa tahlil wa tahmid, yawan ambaton Allah, subhanallah walhamdulillah astaghfirullah Allahu akbar, kamar yadda Allah ya ce wadhkur rabbaka idza nasita a cikin Suratul Kahfi aya ta 24. In mutum yana hadda, ko da ba na addini ba ne ko karatun boko ne, nisantan sabon Allah na sauwaƙe hadda. Na biyu, yawan ambaton Allah yana taimakawa da ikon Allah wajen ƙarfin hadda. Na uku shine adamu kasratil akal, nisantan yawan a cin abinci yayi yawa. Duk mutumin da ke hadda yake so ta zauna, ko na addini ko na abun duniya, to ya tabbatar da mutum yana raba cikinsa gida uku: rabi na abinci mai nauyi, kashi ɗaya cikin uku, kashi ɗaya cikin uku ruwa, kashi ɗaya cikin uku numfashi. Ya zama cikinka duk abinci mai nauyi is only 1 over 3, abin sha 1 over 3, 1 over 3 kuma na numfashi, ya zo da sauƙi. Ba zai mutum ya ci abinci ya koshi da kire ke tashi ba, kuma ya yi zaton cewa wai zai hadda, hadda kuma za ta zauna. Wannan al'amari ne mai wahalan gaske. Abdullah sannan Imamu Zuhuri rahmatullahi alaihi, Muhammad bin Muslim bin Ubaidullah bin Abdullah ibn Shihab az-Zuhri rahmatullahi alaihi, ya kara mana na huɗu, ya ce shurbil asal, yawan shan zuma. Yace alaikum bil asal fa innahu jayyidun lil hifz. Ina muku umarni da yawan shan zuma, ka sha ta haka ko a cikin ti ne ko abun da ya kama da haka. In ka fara sawa a ti, zaka ji babu daɗi kamar shuga, amma idan ka saba sai ka ga ai ya ma fi shugan daɗi. So duk mutumin da ke hadda yake son yake karatu, yana son fahimtarsa ta karu, to ya yawaita yin aiki cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala da aiki da ainihin zuma, yawan shan sawa a cikin ti, duk abin da za a hada a riƙa yawan hadawa da mai da zuma, insha Allah ta'ala zai taimaka wajen hadda mai kyau. Na biyar, Imamu Zuhuri rahmatullahi alaihi ya kara da cewa man ahabba al-hifza fa alaihi bizabib. Duk wanda yake son hadda to yayi riko da zabibi. Zabibi shine raisin, wasu 'yan ƙwayoyi ne haka na 'ya'yan itatuwa da za mu gansu kamar dibino da yake an daka shi haka, za mu gan suna da zaƙi sosai. To wannan zabibi yana taimakawa ga mutumin da yake hadda, insha Allah ta'ala zai taimaka masa wajen hadda mai ƙarfi. Haka Ibrahim bin Yazid bin Qais an-Nakhai rahmatullahi alaihi ya ƙara mana na shida da cewa ku yawaita aiki da laban, alaikum bil laban fa innahu yushajji'u al-qalba wa yudhhibu an-nisyan.
Ya ce ina muku wasiya da riko da yawan shan nono saboda yana ƙara ƙarfin zuciya. Saboda mu addini hadda da fahimta na da alaƙa da zuciya, ba a ƙwaƙwalwa kaɗai ta ƙare ba. Wannan na ƙara ƙarfin zuciya ta riƙe karatu kuma yana tafiyar da mantuwa. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Sai abu da za mu riƙe na bakwai wanda shi ma yake da matuƙar muhimmanci shine riko da taqwallah. In mutum ya riƙe takawa, Allah subhanahu wata'ala zai taimake shi akan karatu. Allah ta'ala ya taimake mu akan haka. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wannan shine a taƙaice, wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Amin. Tambaya ta shine, shin malam, mu ne muke ƙasar China muke karatu, kuma suna sai da abinci da suke rubuta halal a jiki, amma gaskiya malam ba ma nutsuwa da cewa abincin halal ne. To, bil hakika babu a matsayinka na wanda ya tashi a ƙasa irin Najeriya ya je China, dole ya samu damuwa na abincin da zai ci. Amma na san ana samun abinci na halal a ƙasar China. Shawarin da zan baka na farko, ka riƙa neman abin da ake cewa Chinese Muslim cuisine. Suna da abinci musamman wanda musulmai ke kula da shi, Chinese Muslim cuisine iya da muhimmanci. Ya zama duk abinci da zaka saya wannan ne, saboda su koda nama ne na lamb ko abin da ya kama da haka, shugabancin musulmai ke kula da yadda ake yanka shi. Na biyu, in za ka sayi abinci na halal ƙarƙashin wani wuri na hukuma ba na musulmai ba, shawarin da musulmai na wajen suke bayarwa shine kada mutum ya sayi nama na dabba kamar na saniya ko rago, saboda a nan ana iya yaudaran ka a sayar maka da abin da ba shi ba. Sai ka takaita in ya zama dole da naman da ke kamar na kaza ko abin da ya kama da haka, wanda hanyoyin cutarwa din ya fi sauƙi a cikinsu. Na uku, idan za ka kuma yi odarin abinci ne, to ka riƙa kula da restaurants na wanda musulmai ne. Akwai na Turkish wanda musulmai suka buɗe, akwai Moroccan na 'yan ƙasar Morocco suka buɗe. So duk waɗannan ana samun su. So kula ga wannan sai mutum ya karkata zuwa ga irin waɗannan. Insha Allah ta'ala idan aka karkata zuwa gare su za a dace. So ana samun abinci na halal, sai mutum ya duba wuraren da zai saya kuma me zai saya idan zai saya. In aka kiyaye wannan, insha Allah ta'ala za a samu sauƙi. Wani lokaci idan mutum ya rasa waɗannan, ya zama bayan da iya, sai nemi vegetarian. Wannan abinci ne da ana kula da shi saboda ba vegetarian din suna nan da yawa, musamman ƙasar India, kuma sun watsu a duniya, har a China akwai su wanda ba sa cin dabba. So wannan za ka samu kawai 'ya'yan itatuwa ne da vegetables da makamantansu, sai mutum ya riƙe wannan insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta gaba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya ji kan mahaifa ya sa a dace. Ku isar mun da tambaya ta zuwa ga malam. Malam, mace ne mai ciki ko shayarwa ba za ta iya azumi ba, malam me za ta yi? Wannan tambaya na amsa ta kusan kowace shekara akalla sau ɗaya, kuma a tambayoyin da aka kawo sun maimaito, aka ce mun kaman sau shida ko sau bakwai duka tambayar. Don haka in na amsa guda ɗaya a bana ta isa. In an tura tambaya a text ko a WhatsApp, a nan muke amsawa ba a can ba. Sau mutum ya tura a nambar da aka bayar jiya, za a kawo tambayar a nan ne sai a amsa insha Allah ta'ala. Zan zo na amsa su. Kuma kamar yadda na faɗa, ni nake amsawa kawai insha Allah ta'ala da aramma. Isar muku sako ake yi, amma ba a gayyatan wani wurin karatu. A tambayar da na amsa a baya, na yi magana mai tsawo cewa akwai aya ta Ƙur'ani kuma akwai hadisi. In na ce hadisi, ina nufin mawquf, maganar sahabbai. Magana ce, matsala ce khilafiyya. Rabi sun tafi akan cewa in ta ajiye azumin za ta rama daga baya. Bangare na biyu sun tafi akan ba za ta rama ba, sai dai ta ciyar. Maganar da na fi nutsuwa da ita da ƙarfin hujja, kuma malamai da dama suka kula da ƙarfin hujja suka tafi akai, shine wacce ta ajiye azumi don ciyarwa ko shayarwa, magana mafi inganci idan ta ciyar ba sai ta rama azumi ba. Dogaro da aya ta 184 a cikin Suratul Baqara wanda mun yi tafsirin ta bara, wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Karkashin wannan aya aka samu mawquf asar daga Ibnu Abbas da Ibnu Umar da suka ce alhamil wal murdi, ash-shaykhu wash-shaykha, mai ciki da mai shayarwa da dattijo da dattijuwa wanda shekaru ya hana su yin azumi, idan suka ji tsoron cutarwa ga lafiyarsu ko ga ɗan da suke shayarwa ko ga ɗan da ke ciki, za su ciyar ne a kowane rana miskini ɗaya.
Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alaihi cikin fatawa Su'alun fi Ramadan a mujalladi na farko, fatawa ta 804, ya amsa da cewa wannan yana shiga matsayin ciyar wanda za su yi shine a samu kaman sa'i guda ɗaya a bayar. In abinci da faffe ne, in aka ba wa mutum ɗaya abincin buɗe baki ya ci yayi. Kuma ba a ciyarwa na future, son samu an fi so ka ci a ciyar da na lokacin. In kuma ana so lokacin da sai a bari sai kamar 29 ga Ramadana, sai a ciyar da duka na kwanakin a lokaci ɗaya, a ba mu abincin mutum 29. In an yi wannan yayi. Wannan ita ce fatawa ta Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alai, ɗalibansa Salim bin Eid al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdul Hamid cikin Siyamu Ramadan a Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam sun yi magana mai tsawo a kai. So da haka mace mai ciki ko shayarwa ko dattijo da dattijuwa wanda shekaru ya hana su azumi, in sun ajiye za su ciyar. Wannan shi ya fi ƙarfin hujja akan masu cewa dole sai an rama. Wallahu ta'ala a'lam. Darasi na uku insha Allah ta'ala, muna cikin Suratul Baqara, sura ta biyu, aya ta nawa za mu tashi a ran ma? Za mu tashi akan aya ta 210 insha Allah ta'ala. Jiya mun yi karatu akan shekaran jiya akan munafukai, Allah ya kare mu daga munafurci. Jiya mun yi karatu akan masu imani da kuma Allah ta'ala ya ce idan sun kauce wa hanya, sun zame, to su gyara. Idan ba su gyara ba kuma, yau za mu tashi akan hukuncinsu wanda suke da imani suka bata imaninsu da munafukai. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Hal yanzuruna, a'a ba haka ba, abinda suke jira illa an ya'tiyahumullahu shine Allah ta'ala ya zo musu fi zulalin a cikin inuwa minal ghamami na girgije, wal mala'ikatu kuma mala'iku su zo musu, wa qudiya al-amru, Allah ya ce an riga an gama hukunci, wa ila Allah zuwa ga Allah turja'ul umur, al'amura gaba ɗaya ake mai da su. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Wannan aya na magana ne akan munafukan da aka kira a baya wanda suka mutu a cikin munafurci. Na biyu da masu imani da aka ce fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, wanda suke da imani amma sai suka zame suka bar hanya, bi ma'ana suka yi barin imaninsu. To a nan wurin Allah ta'ala ya ce abin da suke jira kawai shine kiyama ta zo a kammala da al'amarinsu, bi ma'ana a kai su zuwa ga wuta. Ni da ku Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga shiga wuta. Allah ya ce hal, kalmar hal, hal istifhamiyya ne, wato tambaya ne, amma a nan malamai suka ce ta zo ne bi ma'ana annafi, shine ta zo da ma'anar korewa. Za kana iya cewa bal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu a tafsiri, shine bal ba haka ba, da su munafukan da masu imani da suka barar da imaninsu ba haka ba, abinda suke jira shine ay ya'tiyahumullah, Allah ya zo musu. Kalmar yanzuru ko yanzuruna asali shine kallo, yanzuruna yana kalla, amma a larabci idan kalmar yanzuru ko yanzuruna ta zo, in gabanta ya zo da ila, ila ko ilaihim, to tana ɗaukan ma'anar kallo na ido.
In ta zo da yanzuruna amma gabanta babu ila ko ilaihim, to a nan kuma tana zuwa da ma'anar jinkiri da jira, suna dako. Aran ma in kana da misalin yanzuruna ko yanzuru da ila guda ɗaya Qur'ani ka ba mu.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم، أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Wannan zai zama cikin Suratu Ali Imran aya ta 77. Allah ta'ala ya ce innal ladina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirati. Wanda suke sai da addinin su da kawa ta duniya, Allah ya ce a lahira ba su da rabo. Sai ce wala yanzuru ilaihim yawmal qiyamah wala yukallimuhum Allah, Allah baya musu magana. Wala yanzuru ilaihim, Allah kuma ba zai kalle su ba yawmal qiyama, gobe kiyama. Kaga yanzuru a nan tunda ya ce ilaihim ya zama gani ne, amma in yanzuru ko yanzuru ne ya zo amma gaba ba ila ba ne, to na magana akan daku, sai a ce yantaziruna ne kenan. So da haka asalin magana shine bal yantaziruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami. Ba haka ba ne, abin da kawai suke jira shine an ya'tiyahumullahu, Allah ya zo musu. Wace rana? Shine yawmul qiyama, inji Ibn Abbas, ranar kiyama. Fi zulalin, zulal jam'i ne na zullatun, zulla kuma shine mai kaman a ce inuwa, amma a Hausa ban ina ga babu jam'in zulla. Zulla bayi da jam'i a Hausa, ko yana da shi? Za a ce inuwoyi, son samu a bashi a inuwa. To suna so Allah ya zo musu fi zulalin min al-ghamami, a cikin ƙarƙashin inuwa, amma fi din malaman tafsiri sun tafi akan ma'a zulalin min al-ghamami ne. Allah ya zo tare da inuwa na al-ghamam. Gamam shine girgije, amma girgije da babu ruwa a cikinsa, as-sahab alladhi la ma'a fi, girgijen da ke zuwa da babu ruwa. Wannan ke bayyana mana ranar tashin kiyama Allah subhanahu wata'ala yana zuwa, zai zo ne don yayi me? Don yayi hukunci. Kuma wal mala'ika, mala'iku na zuwa, wa qudiyal amru, sai ayi tashin kiyama. Anan an fara kiran zuwan Allah da girgije sai mala'iku, amma a Qur'ani akwai wuraren da Allah ya jera cewa abin da ke faruwa na sama na farko shine ana buɗe sama, sai mala'iku su sauko. Bayan sun sauko tukuna sai Allah ta'ala ya zo don yin hisabi. Arama ba laifi ka nemo mana misali.
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
Al-mulku.
الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Wannan zai zama cikin Suratul Furqan aya ta 25 da 26. Allah ta'ala ya ce wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Sama na tsagewa, in ta tsage da wannan girgijen, kaga abu na farko shine girgijen. Bayan tsagewan sama, girgije zai fito a sama. Bayan nan wa nuzzila al mala'ikatu tanzila, sai mala'iku su sauko. Bayan sun sauko sai kuma me? Al-mulku yawma idin al-haqqu lirrahman. To daga nan kuma sai Allah subhanahu wata'ala wanda yake shine mai mulki mai rahama. Wa kana yawman alal kafirina asira, kuma wuni ne mai tsanani zuwa ga wa kenan? Zuwa ga kafurai. A lokacin akwai asar da Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahmatullahi alaihi ya kawo, wanda yake bayani, duk da a isnadinsa akwai maqal, amma malaman tafsiri suna kafa hujja da shi ƙarƙashin wannan aya da kuma ayar da aran ma ya kawo cikin Suratul Furqan aya ta 25 da 6, cewa idan sama ta tsage, girgije ya bayyana, mala'ikun sama ta farko za su sauko sai su yi da'ira su kewaye mu a filin tashin kiyama. Mala'iku na sama na biyu su sauko su kewaye mala'iku na sama na farko.
Na uku su kewaye na sama na biyu, na huɗu haka har na sama na bakwai su kewaye na sama na shida. Shine za su kewaye mu ɗaya bayan ɗaya. Shine hakikanin tafsirin waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa waji'a yawma idin bi jahannam. Wata sura kenan a ran? Suratul Fajr. A nan wurin aya ta 22 Allah ta'ala ya ce waja'a rabbuka, Allah zai zo shi. A lokacin wal malaku saffan saffa, mala'iku suna nan a halin safu. Wal mala'ikatu saffan saffa, bi ma'ana mala'iku suna nan sahu sahu. Waji a yawma idin bi jahannam, sahu sahu din shine ɗaya sun kewaye ɗaya, ɗaya sun kewaye ɗaya. So a nan wurin da haka sai mu ce bal yantadiruna illa ay ya'tiya humul ghamam ba'da tashaqquqis sama wa tanzilul mala'ika. Bayan nan kuma sai me? Wa maji'illah subhanahu wa ta'ala. Haka ake jera su. In Allah ya zo sai ce wa qudiyal amru, a nan an kammala al'amari. Duba usulubin Qur'ani, maimakon a ce sai a yi hisabi a kai wuta yan wuta, aljanna a kai yan aljanna, sai ce wa qudiyal amru, har an riga an gama. Kuma sai kawo shi a fi'ili madi mabni lil majhul, qudiyal amru, an kammala al'amarin ranar tashin kiyama. Amma kuma ba a yi al'amarin ba. Amma saboda mai? Saboda kiyamar ma ba ta ba, sai Allah ya ce an gama. Wannan usulubi ne na iya magana. Kamar kai ne ka samu yaronka ka ce sayo mun dibino na buɗe baki. Da ka gaya masa haka, buɗan bakinsa take sai ya ce ranka ya daɗe, an gama. Amma shi sai kara da insha Allah, tunda shi ba Allah ba ne, kuma a nan Allah ne ya faɗa. Sai ce ranka ya daɗe, an gama insha Allah. So idan ya ce an gama insha Allah, shine ka kwantar da hankalinka, umarninka insha Allah ta'ala za a wanzar maka da shi. Mafu shine kawai sai ya ce maka ranka ya daɗe, an gama insha Allah. In ka ce wanke mota, sai ce ranka ya daɗe, an wanke insha Allah. Wato iya nufin kawai ka sa ranka inuwa, ba sai ka biyo baya ba, aikin da kace ai an yi an gama, bi ma'ana za a yi. To wannan iya magana ne. In an ce ma yi kaza, sai ka ce an yi an gama insha Allah ta'ala, an yi an gama insha Allah. To iya magana ne. Wa ila Allah turja'ul umur, al'amura gaba ɗaya suna da ana mai da su zuwa ga Allah ne. Turja'un nan fi'ili ne wanda yake mudari mabni lil majhul, lam yusam fa'iluhu, umur kuma shine na'ibul fa'il lahu. Al'amura gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ake mai da su, babu wani al'amarin da ba gare shi yake kuma ba. Al'umur jam'i ne na al'amr, al'amru kuma shine ash-sha'an, wato zuwa ga Allah ake mai da dukkan sha'anoni. Ko me ya faru a duniyan nan, za a je wajen Allah subhanahu wata'ala a yi hukunci, a yi hisabi, kuma shine hisabi na ƙarshe da babu wani hisabi da za a yi ba inda mutum zai appeal. A wurin Allah ba appeal, in yayi hukunci, hukuncinsa final ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ilaihi yurja'ul amru kullu. Zai zama cikin suratul Hud kenan, aya ma ta ƙarshe kenan, aya ta 123. Allah ta'ala ya ce zuwa gare shi ake dawo da al'amari dukkaninsa. Wane ya zalunci wane a nan duniya, an yi judgment, an yi appeal har zuwa waje kaza, ya ga hukuncin bai yi ba, to akwai ran da za a je wajen Allah, duk hukuncin da aka yi da son rai a duniya sai Allah ya sake shi. In kuma Allah ya yi judgment, to ba a ƙara appeal. Shine a wajen Allah subhanahu wata'ala shine hukunci na ƙarshe. Har a yanzu abin da muke a duniya judgment ne na duniya, amma asalin judgment na duk wani hukunci sai an je filin kiyama gaba ga Allah, sai a yi hukuncin, kuma sai a gane hukuncin da aka yi a duniya daidai ne ko ba daidai ba. Allah subhanahu wata'ala ya ba wa shugabanni da alƙalai ikon yin hukunci na daidai a duniya, kuma Allah ta'ala ya ba su muwafaka da dacewa da abin da Allah ta'ala yake so a koda yaushe. Na'am.
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Wannan aya na da alaka da aya ta 210 da muka faɗa a baya, hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ika wa qudiya al-amr. Sai Allah ya ce sal bani Isra'ila, ku tambayi banu Isra'ila, kam atainahum, ayoyi nawa muka ba su, bayyana bayyanannu, suka juya wa ni'imar Allah bayan Allah ya halakar da su. Ai mun ga a Qur'ani yadda Allah ya turo mala'iku suka halakar da mutanen Annabi Ibrahim da suka saba masa.
Musamman akwai series na turanci da na yi yana nan online, The Anecdotes of the Prophets, wanda mun yi magana akan annabawa da manzanni ɗaiɗai kamar kusan guda 15 gabanin Ramadan ya zo. Haka da turanci aka yi ta minti 30 ga duk wanda ya je shafin Facebook da ɗalibai na ke manajin zai ga wannan a wurin. Mun yi magana akan Annabi Adam, muka yi Annabi Idris, muka yi Nuhu, muka yi Hudu, sannan bayan Hudu muka yi wa? Muka yi Saleh, bayan Saleh muka yi Ibrahim, bayan Ibrahim muka yi Lut, bayan Lut muka yi Ismail, muka yi Ishaq, muka yi Yaqub, muka yi Yusuf, muka yi Ayyub, muka yi Zulkifl. Waɗannan duka mun yi magana a kansu guda 13. Saura 12 ne wanda aka ambata a Ƙur'ani ba mu samu magana a kansu ba. So waɗannan dukkaninsu mun yi magana a kansu. To Allah ta'ala yakan turo al'ummominsu idan suka yi laifi mala'iku su halakar da su. Mun kira mala'ika a baya cewa a nan wurin yanzu hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ika. Mala'iku Allah yake turowa da nau'in azaba kala kala su halakar da su. Ban maimaita magana ba saboda mun yi magana mai tsawo akan mala'iku a tafsirin bara a daidai aya ta 177. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir, sai ce me? Wal mala'ikati. To ƙarƙashin wal mala'ika mun yi magana mai tsawo akan mala'iku. So shi yasa a nan ban maimaita ba. Abinda kawai zan ƙara a nan wurin, kalma ta al mala'ika ta maimaitu a Ƙur'ani sau 68. Al-mala'ika. Sannan kalma ta malak, mufradi malak, ta maimaitu sau 10 a Ƙur'ani. Kalmar mala'ikatihi da idafa ta maimaitu sau 5 a Ƙur'ani. Kalmar malakan da tanwini ta maimaitu sau 2 a Ƙur'ani. Malakaini, malakan sau 3 a Ƙur'ani, malakaini sau 2. So kaga ka ɗauki almala'ika 68, malak 10 ya zama nawa? 78, dukkansu 88 ne. Sannan idan ka ɗauki mala'ikatihi sau 5 ya zama nawa in ka hada 78 ga 5 ya zama nawa? 83. In ka ɗauki malakan guda uku ya zama nawa? 86. In ka ɗauki malakai ni guda biyu ya zama nawa? 88. To Allah ta'ala ya kira kalmar al-mala'ika, malak, mala'ikatuhu, malakan, malakai in ka tara sau 88. Kuma abin mamaki, kalmar shaitan ita ma ta zo 68 ne daidai da kalmar al-mala'ika, saboda haƙiƙanin bujircewa umarnin Allah ba wanda ya kai shaitan, haƙiƙanin biyayya ga Allah kuwa su ne mala'iku. So in ka ɗauki adadin haka su ma da abin da aka yi ishtiƙaƙi daga shaitan za ka ga shi ma 88 ɗin ne. Ya fara da ga 68 ya ƙara zuwa 78, haka za ka ga yana ginuwa. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya ce to ku tambayi banu Isra'ila, ku ƴan baya idan ba ku san yadda mala'iku suka halakar da wanda suka rigaye ku da suka kafirce Allah ba. Sal bani Isra'ila, ku tambayi banu Isra'ila kam atainahu. Kalmar banu Isra'ila, kalmar Isra'ila suna ne na annabi Yaqub, Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim, shi ake cewa Isra'il. Ma'anan Isra'il kuma sai a ce a larabci shine Abdullahi. In an ce banu Isra'ila shine banu Abdullah, wato banu Yaqub. Su kuma su 12 ne, ba wai ƴaƴansa kaɗai ba, duk wanda suka fito daga tsatsonsa su ake cewa banu Isra'ila. To ku tambaye su kam atainahum. Kalmar kam a wurin malamai na luga, haka malamai na balaga, na zuwa ne lil adad, don sanin adadin abu. In ana so a san adadi sai a tambaya, kamar yadda Allah ta'ala yake tambaya ko a filin kiyama ga 'yan wuta akan adadin shekarunsu a duniya. Aran ma haka ba misali.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين.
Wannan cikin Suratul Mu'minun aya ta 112 da 113 a ran ma ya kawo. Allah yakan tambayi ɗan wuta ya ce kam labithtum fil ardi adada sinin, shekara nawa kuka zauna a wutan nan ne, a duniya ne?
In suka duba wunin lahira da yake yana da tsawo fiye da na duniya, duk shekarunsu a duniya shekara 60 ko 70 ko 80 ko 90, qalu labithna yawman aw ba'da yawm, sai su ce a duniya dai mun zauna ko wuni ɗaya ne, 24 hours ko ma rabin wuni. Fas'alil adin, Allah ka tambayi mathematicians, ka tambayi wanda suka iya lissafi, mu ba mu iya ba, wato lissafin ya bata musu. Kaga sai suka ce fas'alul adin, tambayi masu iya kirge. Saboda me? Saboda kam, in ka ji an ce kam adadi ake tambaya. Kamishtarai ta hadhihi sayyara, nawa ka sayi wannan mota? Ina so na san adadin kuɗin ne. Kamishtarai ta hadhihi alqalansuwa, nawa ka sayi hulan nan? To ana so a san ne. Kam umuruk, shekarunka nawa misali, ana so a ji adadi. So duk inda kaga an ce kam, adadi ake so. Allah ta'ala ya ce ku tambayi Banu Isra'ila, su ne wanda suka fito daga tsatson Annabi Yaqub, musamman mutanen Annabi Musa, wanda su aka yi ta maimaita Banu Isra'ila, Banu Isra'ila da aka aiki Musa zuwa gare su. Ku tambaye su ayoyi nawa muka ba su. Kam ataina, in ka ce kam sai a ce lil adad, sunansa ismun mubham, suna ne mubhami don sanin adadi. Atainahum ay a'atainahum, ayoyi nawa muka ba su, bi ma'ana atainahum a'atainahum min ayatin, na ayoyi bayyana bayyanannu. Allah ta'ala ya ba wa Annabi Musa ni'imomi da yawa da kuma ayoyi. An ce ayoyi su ne alamomi na gaskiyan annabci da manzancin Annabi Musa. So da haka za ka raba ayoyin gida biyu: akwai ayoyi shar'iyya da ayoyi kauniyya. Ayoyi shar'iyya shine littafin Attaura da Allah ta'ala ya bashi. Allah ya maimaita sunan Attaura, Attaura, Attaura ta Annabi Musa a cikin Ƙur'ani sau 18. So da haka wannan shine ayoyi shar'iyya na shari'a wanda an maimaita mana sau 18 a Ƙur'ani, an ba wa Musa Attaura, Attaura, Attaura 18 times. Sannan kuma akwai ayoyi kauniya. Ayoyi kauniya su ne miracles da mutum zai yi wanda ya saba tunaninka. Sai ka ga mutum ya yi wani abu, kamar a ce ma mutum ya tashi sama kamar tsuntsu. Kaga bisa ga ɗabi'a ai mutum ba zai tashi ba. So in mutum ya tashi sai a ce wannan wata alama ce ta wani karama da Allah ya bashi. So sai a ce wannan su kuma ayoyi kauniya, abubuwa ne na nature, ba su da alaka da revelation kai tsaye, amma nature ne, wani abu ne na halitta da ya saba tunanin mutane. Su ma wannan Allah ta'ala ya gaya mana adadin su a Qur'ani. Aran maka nemo mana misali.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Jazakumullahu khaira. Anan Allah ta'ala ya ce, Suratul Isra aya ta 101, ya ce wa laqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat. Hakika mun ba wa Annabi Musa ayoyi bayyanannu. Kaga a nan ma sai ya ce kam atainahum min ayatin bayyinat. A can sai ya ce mun bashi manyan mu'ujizozi daidai guda bakwai. Misalin su shine Annabi Musa idan ya yadda sanda sai ta zama maciji, wanda yake nuna gaskiyan annabcinsa. In ya sanya, in aka zo akwai duhu a nan, in ya sa hannunsa a hamata haka ya cire, sai kaga haske a ko'ina kawai. A cikin duhu ne sai ga ishe ka haske, ba matsalar biyan kuɗin wuta, kawai ya isa. Sannan daga cikin ayoyin da Allah ya bashi a baya mun kira wasu, yana saukar da almanna wa salwa daga sama. Allah yana saukar musu da nama gashashe daga sama. Wannan shine me? Almanna wa salwa. Shine kam atainahum min ayatin bayyina. Sai ce wa laqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat. Mun ba da ayoyi daidai guda bakwai. Fas'al bani Isra'il, tambayi bani Isra'ila. Kaga a nan sai aka ce a tambaye su. Anan kuma Allah ya ce sal bani Isra'ila, sal bani Isra'il. Kai mai recording ya isa, ka daina motsi, in ba haka ba sai a turo ni ya recording ba kai ba. So da haka a nan sai Allah ta'ala ya ce a tambaye su, kam sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina. A ayar da aran ma ya kawo Isra'ila aya ta 101 sai ya ce wa laqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat. Kaga ayatin bayyinat ya maimaito a nan, kuma sai Allah ta'ala ya kira adadin nasu. Kalmar sal shine tambayi, tambaye su, amma asali a larabci is'al ne, is'al ala wajen if'al.
Amma saboda iya balaga da kuma in ce sarraf na kalmar, sai aka ɗauki haraka na nasaba fataha da ke kan alifun, sai aka da shi kan sinun. Maimakon akwai alifun da sinun da alifun da lam, sai aka ɗauki wannan harafi na uku, alifun da ke da fataha, sai aka da shi kan sinun. To yanzu sai zama is al. To sai zama a ƙa'idar ci wannan alifun na ukun ya zama bai da amfani, ya zama redundant, sai aka shafe shi, sai zama isal. To yanzu matsala ta biyu kuma shine ɗaya alifun ɗin farkon ya zama hamzatul wasli. To tunda hamzatul wasli shi ma ba buƙatar, sai aka goge. To kaga akwai alifun sinun alifun lamun, an dawo da fatahar kan alifun kan sinun, sai aka tafiyar da alifun na uku wanda ake cewa alubaki. Sai kuma alifun na farko hamzatul wasli shi ma sai aka shafe, sai zama salbani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina. Tambayi banu Isra'ila, mun ba su ayoyi da suke bayyanannu. Mafhum? Mun ba wa banu Isra'ila ayoyi da suke bayyanannu. Misali daga cikin ayoyi bayyanannu, Allah ta'ala ya ba mu misalai kamar sandar Musa da Allah ta'ala yake tambayansa da makamantansu.
وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Qala.
قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف، سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Arama ya karanta mana tun daga aya ta 13 a cikin suratu Taha, ta 18 zuwa ta 19 zuwa ta 20, 21, 22, 23, a duka a cikin suratu Taha. Allah ta'ala ya ce wa ma tilka bi yaminika, wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Allah ya tambaya Annabi Musa, me ke hannunka nan? Yace hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Wannan sanda ta ce. Aka ce ya yadda ita, Annabi Musa ya yadda ita, fa idza hiya hayyatun tas'a, sai ta zama macijiya. Har zuwa ƙarshe aka ce wadmum yadaka ila janahika takhruju bayda'a min ghairi su'in. In ya sanya hannu kawai ya cire sai ya zama haske. Baya ga wannan aya ce Allah ya bashi yadda ki ruwa kawai ruwa sai ya tsage gida biyu, sai ya samar da hanya, aka shiga ciki aka wuce, aka samar da hanya tsakanin ruwa ba tare da an yi gini ba. Ruwan ya ba da hanya aka shiga aka ƙetare. Bayan an ƙetare Fir'auna ya shiga, Allah ya halakar da shi. To wannan su ne daga cikin ayoyin da Allah ya ba wa Annabi Musa. Kuma banu Isra'ila suka ci riba su don sun amfana. A zamanin su yanzu da muke ta nasiha a taimakawa talakawa, a ciyar fi sabilillahi, wanda suke riƙe da baitul mali su buɗe su ciyar da talakawa, masu arziki su taimaka, masu rufin asiri su zamanin su ba buƙatar wannan. Almanna wasarwa ne kawai daga sama yake zuwa. In nama ne tun daga sama aka yanka shi, aka gyara, aka gasa, aka soya, aka ma farfesunsa, kawai lokacin buɗe baki sai dai mala'iku su sauko muku da shi. Ba matsalan yanka ba, kasan ba matan da kasan kai kasan daga sama kan ai yanka sai dai kawai man yankan mala'iku ne. Ba buƙatar ma ka tambayi waye yanka. Ba za ma ka tsaya kana tunanin wai yankan halal ne a China ko ba abun nan mai da muke ta amsa duk an huta. Mala'ika ka abu daga sama ina ruwanka tambayin yanka, ai magana ta kare kawai sai dai kai bismillah. Za ga bismillah ma sai a yafe maka kawai sai ka hadiya. A ran ma ba za a yafe maka ba. To haka Allah ya musu ni'imomi, shi yasa ya ce mun ba su ayoyi bayyanannu. Wa man yubaddil ni'matallahi, duk wanda ya canja ni'imar Allah, shine Allah ya ba ku ni'ima sai ku juya masa baya, shine kun kafurce wa ni'ima din kenan. Ni'imar da aka yi sai kuka kafurce. Kafurce wa ni'ima shine Allah ya muku ni'ima ku ji daɗi, maimakon ku ƙara mar biyayya sai ku juya masa baya. To wannan shine a nan ba a kira menene juyawa ba, ana nufin juyawa shine da kafirci, shine ku kafirce mata. Ba laifi a rama ya nemo mana misalin ayat da za ta fassara wannan ko.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار؟
Mm.
جهنم
Allah ta'ala ya ce alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran. Shin ba za ka yi dubi ba zuwa ga jama'a da suka canja ni'imar Allah da kafirci? Kaga baddalu ni'matallahi kufran. To a nan da ya ce wa may yubaddil ni'matallahi, ai baddalu ni'matallahi kufran. Da Allah ya ba su ni'ima sai suka canja ni'imar da kafircewa Allah. Dalilin wannan sai Allah ta'ala ya azabtar da su. To ko a yanzu idan ka zauna ka ga ni'imomin da Allah ya mana, kana iya cewa a wani janibi akwai duk duniya, tun da aka yi duniya babu wata al'ummar da Allah ya yi wa ni'imomin da Allah ya mana. Muna da ni'imar keke, ni'imar mashin, ni'imar mota, ni'imar jirgin sama. Ka tashi daga Abuja ko daga Kano ko daga Lagos, a ƙasa da awa 5 ka sauka a cikin Jidda ko a birnin Madina ka yi ibada. Tafiyar da kakanninmu da kakannin kakannin suka yi shekaru suna yi. Kakan mahaifina da kafa ya tashi tun daga Najeriya ya tafi har Saudiya, da kafa yana takawa ya tafi har can ya je aikin haji. Amma ka duba wannan ni'imar da muke ciki. Duba ni'ima a yanzu, saboda annoba ba a haɗuwa a masallaci a yi karatu, amma wani yana zaune a gida a Facebook ne ko a Instagram ne ko a wani abu da ya kama da haka yana kallon mu kai tsaye. Wani yanzu yana kwance a dare ko a rana yana kunna rediyo sai ya ji. Sahabbai ba su samu ni'imar rediyo a musu wa'azi ba, ba su samu ni'imar talabijin ba, ba su samu ni'imar intanet ba, hatta abinci da ake dafawa ga gas kuka, sahabbai ba su samu wannan ni'ima ba. Inda zafi mu kunna fanka, sahabbai ba su da ni'imar fanka. Mu kunna AC, sahabbai ba su samu ni'imar AC ba. Ka je ka ji zafin da ake a cikin saharar Larabawa, sahabbai haka suka rayu. Allah ta'ala bai ba su duka irin waɗannan ni'imomi ba. Allah zai tambaye mu. Duk inda muka kauce wa hanya, muka juya wa ni'imar baya, wallahi Allah sai ya tambaye mu. Allah ya baka kuɗi, maimakon ka taimaki al'umma da kuɗin sai ka je ka sayi giya ka sha, Allah zai tambaye ka. Shine asalin kafircewa ni'imar Allah. Ya ba da ni'imar kuma sai ya aiki da ni'imar a saba masa, ko a ji daɗin ni'imar a saba masa. Allah ta'ala ya ce min ba'di ma ja'atu, bayan wannan ni'imomi ya zo ga banu Isra'ila. Duk wanda ya juya baya ko a gare mu yau bayan ni'imar ta zo, fa inna Allah, lalle Allah shadidul iqab, mai tsananin hukuma ne. Allah zai bar hukuma. Ko a yau mutum ya juya ni'ima ba, Allah ba zai bashi ba. In a duniya ya ga ba a jarrabe shi ba, to a lahira azaba na jiran mutum. Wani kuma in Allah ya nufe shi da rahama, a duniyar zai juya ni'imar Allah baya, kuma a duniyar Allah ta'ala zai jarrabe shi don ya yi mai, don ya gyara. Don haka fa inna Allah, lalle Allah shadidul iqab. Sai aka kira tsananin uquba. Asali a nan malaman na Hausa suna cewa idafatu sifa ne ila ish ila al-mawsuf. An jingina sifa zuwa ga abin da ake sifata don me? Ai al-iqab shine uquba. Shadid din na fassara iqab, amma sai kuma aka jingina abin da ke siffata uqubar zuwa gare shi. Maimako a ce al-iqab ash-shadid, sai aka ce shadidul iqab. Wato abin da ake nufi dhul iqab ash-shadid shine fassara. Wato Allah ma'aboci uquba ce wacce take mai tsanani. So da haka duk ni'imomin da Allah ya mana zai tambaye mu. Wannan microphone din ni'ima ce da nake magana da shi. Wannan na'urar da ake recording za a je a sa a rediyo ni'ima ne. Qur'ani a rubuce an buga shi da kwamfuta ni'ima ce. Sahabbai ba su samu wannan ba, da alƙalami ake rubutawa. Alƙalamin ma wani lokaci a jikin itace ko fata ake rubutawa. Duk waɗannan ni'imomi ne. Wannan yadi ni'ima ne, ba su samu irin wannan ba. Agogo ka duba lokaci ni'ima ne. To duk waɗannan ni'imomi amfaninsu shine a sauwaƙe mana rayuwa don mu bauta wa Allah. Idan aka ba mu su kuma sai muka ɗauke su zuwa ga sabon Allah, to mun ci amanar ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Na'am.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Zuyina lil ladina kafaru hayatud dunya, an ƙawata wa waɗanda suka kafurta rayuwar duniya, wa yaskharuna min alladhina amanu, kuma suna yin ba'a su kafirai tun a duniya ga masu imani, gabanin aje lahira masu imani su rama. Walladhina taqaw fawqahum yawmal qiyama, waɗanda suka yi taqawa gobe kiyama suna sama da kafirai a lahira, suna ma kallon su suna dariya. Wallahu Allah yarzuqu, yana azurta man yasha'u, wanda ya so, bi gairi hisab, ba tare da yayi irge ba, ba tare da hisabi ba. Zuyyina, an ƙawata, ma'anan kawatawa shine abu mai muni, Sai a yi bayaninsa ta wata siffa sai ya burge ka, ko kuma wani abu ne mai kyau amma sai a maka bayanin da bayanin zai sa har ka ɗauke shi da kyansa ya kai haka, kuma alhali kyan bai kai haka ba. To shine kalmar zayyana. Tambaya ana an ce zuyyina, an ƙawata musu, a matsayin lam yusab fa'iluhu, ba kira fa'ilin ba, a fi'ili ne madi mabni lil majhul, zuyyina an ƙawata. Man huwa al muzayyin? Tambaya a nan, waye ƙawata musu? Arama, waye ƙawata? Allah ne ya ƙawata musu ko kuma shaidan? Duka yana ɗauka. To kawo mana ayoyi.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون.
To wannan Allah ya zayyana musu, sai kuma shaidan.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
A ayar farko da arama ya kawo cikin suratul Namli aya ta 4, Allah ta'ala yake cewa innal ladina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum. Lalle ne wanda ba sa imani da ranar tashin kiyama su ne kafirai a nan, lil ladina kafaru. Allah ya ce zayyana, mu mun ƙawata musu. Anan Allah ne ya ƙawata musu, zayyana lahum a'malahum. A aya ta biyu da ya kawo cikin suratul Namli aya ta 24, cikin kissar Bilkisu da kuma tsuntsu huda huda, sai ce wajadtuha wa qaumaha, na same ta da mutanenta, yasjuduna lishamsi min dunillahi, suna sujada ga rana koma bayan Allah. Sai ce wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu. So daka a wani wuri Allah sai ce ya ƙawata wa kafirai, wani wuri sai ce shaytan. A yadda malamai suka hada wannan ayoyi ba tare da an samu tufka da warwara ba, shine su sun zaɓi bata kafirai, saboda Allah ya ba wa kowa daman ya zaɓi shari'a ko bata, sai suka zaɓa wa kansu bata, sai shaidan ya yaudare su suka zaɓi bata ɗin. Da suka zaɓa, sai Allah ta'ala ya taimake su akan hanyar da suka zaɓa wa kansu, sai sa abu mai muni suka koma suna ganin kansa. Don haka shaidan ne ya batar da su, ya ƙawata, da suka yadda suka bi shaidan, sai Allah ta'ala kuma yana musu to abun nan yana da kyau, sai suka ci gaba da yi, don sun zaɓa wa kansu abun da suke so. Shi yasa ita shari'a da bata Allah ya yi bayanin ta a Qur'ani, sai kowa ya zaɓi wanda yake so. Don haka a nan wurin su gina lilladina kafaru, wanda ya ƙawata musu shaidan, da suka yadda da shaidan suka bi shi, sai Allah kuma ya yadda da su akan wannan abun, sai suke ganin kyansa kamar yadda shaidan ya ƙawata musu. An ƙawata musu alhayatud duniya, rayuwar duniya. A nan sai aka kira duniya. A wasu wurare a Qur'ani Allah yakan ba mu misalai da dama na abin da aka ƙawata musu na duniya. A ran ba nemo mana ko da misali.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب.
A wannan aya a cikin suratu Ali Imran aya ta 14, Allah ta'ala ya ce zuyyina linnas, an ƙawata wa mutane, ga abin da ya faɗa, hubbu shahawati, so na sha'awa, minan nisa, na mata, mata kuma sha'awan maza, wal banin, da son ƴaƴa, kowa yana so ya haihu a ce ga ƴaƴansa, wal qanatiril muqantarati, da son tara dukiya mai yawa na zinare da azurfa. Yau kuma shine a ce dala da pounds da riyal da euro, mutane suna so kowa a ce shi mai kuɗi ne, ya tara kuɗi, su ne a yanzu, da kuma abin da ya kama da wannan. Mina zahabi wal khairil musawwama, da abubuwan hawa, a da dawakai, yanzu kuma da motoci, mashina da jiragen sama, a ce mutum yana da private jet nasa, yana da mota kaza da kaza, kudinta kaza ne, su ne abin da Allah ya ƙawata. Wal an'ami, da dabbobi. Har a yanzu an ƙawata mutane son da wani kare yake so, wani kuliya yake so, wani kiwon shanu yake, wani awaki ne. Wal harth, da abinci. Abinci kowanne na iya shiga, a fara da ƙwaya, wani na son shinkafa, wani kaza yake so, wani yana son ya ci indomi, wani yana bukatan ya samu shawarma, wani yana bukatan pizza. Duk wannan ya shiga cikin abinci ne, don Qur'ani misalai ya bayar.
Sai Allah ya ce zalika mata'ul hayatid duniya. Kaga sai ya ce wannan shine jin daɗin duniya. Su aka ƙawata musu. Su waɗannan su ne irin ababen da aka ƙawata wa kafirai: san tara kuɗi, a'a ya haihu, a'a shine kaza, shine kaza, yana da mota kaza, iya da kaza da kaza. Kai musulmi ba a hana ka ji daɗi da su ba, amma kada ka ji daɗi da su ta hanyar sabon Allah, kuma kada ka neme su ta hanyar sabon Allah. Ka tabbatar ka samu ni'imomin ta halal ne kuma ka ji daɗi da su a hanyar halal. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya ce wa yaskharuna min alladhina amanu. Su ɗin nan suna yin ba'a ga wanda suka yi imani. Masu imani kuma za su rama a lahira. Ba laifi ka nemi mana aya. Fattakhastumuhum
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
Wannan cikin Suratul Mu'minun aya ta 110. Kaga a nan sun rama cewa inni jazaituhumul yawma bima sabaru annahum humul faizuna zuwa 111. So haka masu imani ana musu ba'a, za su rama, kuma ayoyi da dama sun bayyana haka. Walladina taqaw fawqahum yawmal qiyama, gobe kiyama da ake yin ba'a ga masu imani suna ɗaukaka akan marasa imani. Sai mai imani ya shiga aljanna ya zauna ya harɗe, yana kallon wuta ana yi wa 'yan wuta azaba yana dariya.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون.
Sauran aya ne ga
هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Cikin Mutaffifin aya ta 34 da 5 da 6, Allah ta'ala ya ce me? Fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakun. Wanda suka yi imani suna aljanna suna dariya, alal ara'iki yanzurun, suna kan kujerar mulki suna kallo. Allah ta'ala ya samu a cikin su. Wallahu yarzuqu, Allah yana azurta man yasha, wanda ya so, bi gairi hisabin, ba tare da an yi hisabi ba. Allah ya samu a cikin masu imani da za a azurta su babu hisabi. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala.